Abubuwa na ƙara taɓarɓarewa jam'iyyar NNPP yayin da tsohon na hannun daman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC tare da wasu tsaffin mambobin PDP a Kano. Yunusa Adamu Ɗangwani ya bayyana cikakken goyon bayansa ga APC, yana mai cewa jam'iyyar na da tsari da shugabanci mai ƙarfi a matakin jiha da ƙasa. Shugaban APC na Kano, Abdullahi Abbas, ya karɓi sabbin mambobin, yana mai cewa hakan zai ƙarfafa jam'iyyar kafin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Abubuwa na ƙara taɓarɓarewa jam'iyyar NNPP yayin da tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya rasa wani babban na hannun damansa inda ya koma jam'iyyar APC. Tsohon na hannun daman Rabi'u Musa Kwankwaso kuma jigo a siyasar Kano, Yunusa Adamu Ɗangwani, ya watsar da jam'iyyar PDP zuwa APC. Ɗangwani ya bayyana hakan ne yayin wani bikin sauya sheƙa inda wasu daga tsaffin 'yan jam'iyyar PDP suka sanar da shiga APC, cewar jaridar Daily Trust. Kwankwaso ya haɗu da Barau a filin jirgi. Wannan lamari na zuwa ne bayan haɗuwar Sanata Kwankwaso da mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin Maliya. Jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya haɗu da mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, a Abuja. An ce 'yan siyasar sun haɗu ne a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Wasu hotuna da suka bayyana sun nuna lokacin da su biyun ke musabaha cikin girmamawa da dariya, alamar mutunta juna da nuna haɗin kai duk da saɓanin siyasa da ke tsakani. Alkawarin da Ɗangwani ya yi ga APC yayin sauya shekar, Ɗangwani ya sha alwashin jajircewa don samun nasarar jam'iyyar a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Taron ya samu jagorancin shugaban APC na Kano, Abdullahi Abbas, kuma manyan jigajigan jam'iyyar sun halarta domin maraba da sabbin mambobin. Yayin jawabin a wurin taron, Ɗangwani, wanda ya taɓa zama amintaccen na hannun daman jagoran Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana ƙwarin gwiwa ga tsarin APC. Ya ce, "Muna shirin haɗa kai da shugabannin APC a duk matakai don tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓen 2027 da ke tafe." Ɗangwani ya faɗi dalilin komawa jam'iyyar APC. Ya ce sauya shekar tasu ya biyo bayan buƙatar bin jam'iyya mai ƙarfin cika alƙawura ga 'yan Najeriya. Shigowar Ɗangwani na zuwa ne a daidai lokacin da APC ke ƙara samun manyan 'yan siyasa, musamman duba da muhimmancin jihar Kano. Matakin na Ɗangwani ya ƙara nuna yadda APC ke ƙara ƙarfi a jihar Kano domin fuskantar zaɓen 2027 da ƙwarin gwiwa. Shugaban APC na Kano, Abdullahi Abbas, ya tarbi sabbin mambobin, yana mai cewa hakan zai ƙara ƙarfin jam'iyyar a matakin ƙasa da kuma jiha.